Sannan ina faɗi ina ƙara maimaitawa, ku an ga mutanen da kuke baiwa shugaban ƙasa umarni ba dare ba rana, Allah ku shiga cikin taitayinku. Daga cikin ku ba mutum ƙwaya ɗaya wanda ya turo shugaban ƙasar nan ya juyin mulki. Kuke cewa a kama wane ko a saki wane, lokacin da ya tashi kama wanan ku kuka sa ya kama shi, lokacin da ya juyin mulki ku kuka tura shi ya juyin mulki. Yani wannan abu ne na rashin tarbiyya, gashi nan wurin ɓaro-ɓaro gashi nan yana fitowa. Kuma tare da haka so kuke wai mu biye muku mu hito midiya muna cewa shugaban ƙasa Cani ya ƙi kama wane, tare yake da wane, tare yake da wane. Alhali ɗan gidan shugaban ƙasa da aka zo aka dahe yau kamar an kama shugaban ƙasa ne. Tsohon ɗan gidan shugaban ƙasa da aka zo aka dahe yau kamar shugaban ƙasa kamar shi ne aka kama. A ilmance kenan kuma a hankalce. To amma da yake ku so kuke yi ku ala doli so kuke ku sai an kama shi shugaban ƙasa. To in kama shi ɗin ya in lokacin kama shi yayi nan ma ba ku za ku ce a zo a kama shi ba. Mu ba mu tare da shi, ba mu ƙaunar shi, ba mu san shi. Amma mu da za ka tambaye ni yanzu personal, ni wannan mutumin da Cani ya kama shi na hisan Allah ya kama shi kawai dan a wuce wurin. Wannan ni shine fahimta ta kuma shine abin da dogara akan shi. Amma yau shugaban ƙasa Cani ya zo ya koran mana America, ya koran mani Faransa, ya ko sai dai yawo ya fitar daga cikinsu, ya zo ya cicciɓi ƙasa da niyyar kishi, wato yana son 'yan ƙasa wato su ba shi shawara kuma su hamzartar da shi bisa kan abin da yake so na alkhairi, a yi maza a yi shi a wuce wurin, 'yan ƙasa su samu aiki, wanda suke waje ma suke neman kuɗi, wato su ma su zo su samu aiki in sun taho da jari, a bar kamfaninnika su zo su buɗe a cikin ƙasa, a sabke haraji. Duk irin wannan shawarwakin ne ya kamata a ce kuna baiwa gwamnati shawara ba umarni ba. Idan gwamnati ta duba sai ta ga maganar taku, idan akwai hanjin jimna, in akwai ta ci da ta ci da ta zubarwa, sai gwamnati sai ta yi shawara sai ta ga me za ta ɗauka me za ta zubarwa. Amma ba wai ku koma kuna ba shugaban ƙasa umarni ba. Dan wannan gwamnatin tana tafiya ne akan ilimi. Sannan 'yan tarayya da suka fito suke cewa wai sun sa shugaban ƙasa wai Cani wai sun turo shi wato ya musu juyin mulki domin ya ɗauki mulki ya basu, idan aka kaɗa gangami na siyasa wai za su dawowa akan mulki. Saboda sun can sun yi wasa da hankalinku shekara 13, yanzu kuma sun dawo suna son su yi wasa da hankalinku. Yanzu wa'annan mutanen ka kaddara in ma da gaske ne idan sun turo Cani ya zo ya musu juyin mulki, tun Cani bai ɗauki mulki ya basu ba, za su ɗauka su zo su fito a midiya suna cewa sun sa Cani ya musu juyin mulki. Wannan abin hankali zai ɗauke shi? Hankali zai ɗauki wannan magana tun ba a ba su mulkin ba su zo su faɗi, tunda sun san idan sun faɗi 'yan ƙasa za zo su yi boro su ce su yarda ba. To saboda sun san cewa ba su da rabo a mulkin, suna son cewa shi wannan shugaban ƙasar namu Cani dole sai sun wato sai sun goga mai kashin kaza, dole sai 'yan ƙasa sun tsane shi, dole wato sai sun sa mutane sun fito suna caccaka gwamnatin shi domin a ce ba a san shi su ja mai bakin jini. Shi yasa 'yan tarayya suka hito suka yi wannan abin. Saboda ba yanda za a yi ka kama rago ka yanke shi ka hana shi bulle-bulle. Mutane ne wanda an riga an yi eliminan su, an riga an gama da su, ba su da wani abu. Cani ya riga ya gama ciyata su, kuma ba kowa ba ne ba, Allah ne ya turo shi wato ya kakkaɓe su. To da ya kakkaɓe su yanzu suka rasa menene za su zuwa su yi, sai suka ce bari su zo su saka mai baƙin jini a cikin ƙasa. Shi kenan sai suka koma suna cewa wai su suka turo shi, wai su suka turo shi. Kuma tun bai ɗauki mulkin ya ba su ba sai suka fito suka ce su suka turo shi. Wannan abin hankali zai ɗauki wannan abin? Shi yasa 'yan ƙasashen da yawa, 'yan ƙasashe da 'yan makwabta suke cewa 'yan Nijar jahilai ne, saboda ire-iren ku ku ne kuke jama 'yan Nijar wato wannan magana, saboda aiki ne kuke yi na jahilai. Kuma har kullum 'yan Nijar masu hankali su ne suka yi yawa, jahilai su ne kaɗan, kamar ire-iren waɗannan wanda suke hitowa midiya suke ta wannan maganganun. Ko da kwantara ce Cani ya yi, ya zo ya yi da waɗannan mutanen a hankalce a siyasance, su 'yan tarayya ba za su faɗi ba sai sun karɓi mulki, to sai su fito suna faɗi, sawa'un su faɗi su faɗi ƙarara, sawa'un kuma aiki ya nuna. To tun ba a ba su mulki ba sai suka ce su suka turo Cani, sannan kuma Cani ya ɗauki mulki ya ba su. Yanzu Cani da ya hito ya ɗaga wannan libir ɗin na program ɗin nashi na shekara 15, ku yanzu hankalinku bai baku cewa ba mutanen nan maganganun da suke yi, kashin kaji da suke son su goga ma shugaban ƙasar nan, bai ba ku cewa ba mutanen nan maƙaryata ne ba? Daga cikinsu kayan wannan shekara 15 ɗin ni na imanin Ba wai su ba, ko ni da nake magana da nake ganin da ƙarancin shekaru, sai idan Allah ya yi zan kai wannan lokacin. Balantana daga cikinsu akwai masu shekara 70, akwai masu shekara 75, akwai masu 80, akwai masu 60. A wannan lokacin mutum ko da bai mutu ba ya yi mutuwar tsaye. Kai da kanka ka san ka yi tsuwan da ƙarya kake ka zo ka ce mu za ka mu takara. Da haka Nijar kusan da cewa da shugaban ƙasa Tchiani ya gama damalniyar shi ta mulki kuma damalniya ciki ta alkhairi, to wanda za su karɓar Nijar su ne wasu matasan ma da ba ku san da su ba. Abin da muke so kenan, ku yi addu'a, ku dinga ba gwamnati shawara, ku dinga hamzartar da ita in ta ɗauki aiki ta yi maza ta gama domin wato a yi abin a wuce wurin, saboda ƙasar muna son ta ci gaba. Ku dinga ba da shawara, ba wai umarni ba. Ku da kuke ba da umarni su waye ku? Allah ku shiga cikin taitayin ku.